Sa muke son mu ci gasar ɗinkin gado ɗin nan ta duniya. Shi ma ya kai. Yawwa. Bismillah.
Salamu alaikum.
A'a. ‘Yan mata, ‘yan mata.
Sannu.
Sannan ki.
Yawa, dama da Allah ina ne yake kucewa. Yara duk suna wannan ɗin shi, zaka ɗan ka gyara mu ne.
So,
Eh.
Ban da ke mu da muke haɗa sababbi. In ban da na ganki dai ga ki kyakkyawa, son kowa ki wanda ya rasa. Amma ba ake ba. Amma mu ba ma gyara dokan mu, sai dai mu sabo, in ya lalace mu kawo, ka kawo mana mu siya mu haɗa ma wani.
Yanzu dai shi kenan, sannan kuma ina so za a yi min fakin ɗin gadona ne, ka gane?
Eh, fakin kamar ya muke fakin?
Baka san me ake nufi da haka ba?
Eh.
Ba aikin ka ba ne wannan?
Aikin san mu masu yin sababbi mun fi gane komai, a ce za a auna kaza, za a yi awo kaza, za a yi kaza.
To yanzu dai mu je ka ga kayan, sai ka auna kai mun komai.
A'a, ai kwaso su zaki ki kawo, a kawo su nan.
A ai ba su yi wani kwaso ba saboda mai gidan baya ya gari.
Allah. To ba matsala, ba matsala. Za mu je in gwada gadan sai in ga me da me yake da buƙata. Kin gane yan mata? Ko da yake
Malam, matar aure ce ni fa kake kira na da yan mata.
Wallahi yanayin ki ne kowa ya ganki, amma an miki auren wuri. Wallahi an yi miki auren wuri.
Malam, gyara ne fa ya kawo nan gurin, ba irin wannan magana.
To Rike mun wannan. Rike mun wannan, sai in fara har haɗo miki kayayyakin. Fakin ɗin aka saka miki irin wannan zai
Ai ina so dai a sa mun dai masu kyau sosai.
Masu kyau ko? To haɗa da ƙara riƙe wannan. Ai ina so in miki gyara mai kyau wanda in muka je akalla sai mun gwada shi. Mai gidan naki ya kai ni girma ko kuma shi ma irin ki ne?
To wai kai malam, ina ruwanka da tambayar mai gidana ko ya ne? A'a.
A'a, to ai kin san mu muka yi gyara, muna son mu bada garanti. Ban san in tafi da irin kayayyakin da ya kamata a ce na yi miki a wannan.
Ka gani, in ba za ka yi min gyara, in ba za ka yi ba kawai ba shi. Ka zauna kana fata faman yin wasu maganganu.
Ya haƙuri, riƙe wannan, riƙe wannan.
Yanzu kayan ma ni zan riƙe?
Ai akwai kayayyakin da ni zan roƙo su kuma. In kin riƙe wannan, ni akwai abin da zan roƙo. Kusan nan za ta isa? Ai ke kika san gurin, ko ba haka ba? Bari an ƙara ta.
Ka je tukunna ka gani ko?
To in za ki iya riƙe min wannan.
A'a, wannan aikin ya fara isa ta, haba malam. Wannan wani irin abu ne? Ni ban taba ganin irin wannan ikon Allah ba. A'a, ya kake ta faman tattara mini kaya ne haka?
To bara riƙe wannan, riƙe wannan. Rike min wannan ma. Haba. Rike wannan baiwa Allah. Rike da kyau.
Kai! Malam, a ba zan iya.
Ba za ki iya ba.
Na ya min nauyi.
To abin da za a yi, bara mu je ni kadai in gado gurin. Bayan mun tafi da komai ba.
To da dai ya fi.
Allah ko.
Ani ban taba ganin irin yanzu kayan aikin ma ni zan kwasar maka?
A barin yaro na zo ya taho da su. Mu sai mu yi gaba ko? Alhamdulillah. Ai irin ku irin ku kaɗan ne a garin nan. Matsala ta in za a samu mu sa ku samu jikin ƙofar nan.
Ba Allah, ba Allah ne shigo da ke gidana.
Eh, gyara na yi maka.
Ke, ya wannan mutum baligi wanda ya wuce baligi, wannan ana balin balin ma ya kai balin balin gan shi kuma gashi kun fito daga ɗaki.
Bawa Allah. Kai ba kwa cin ribar zance.
Wannan ribar zance?
Kan tarkata
Ka ga mutum ya ribar zance na ka ce wai
Kan tarkace take girgidi na ɗaure.
Na girgide maka, sai na girgide.
La ilaha illallah.
Wallahi sai na girgide maka.
Dan Allah da ya kai.
Ke, kamar yake nake. Wannan katin me kashin cikin ɗakin nan?
Wallahi sikiru kawai na saka.
Ba na ce ma za a yi.
Sikiru na sa na ɗaure inda yake girgidi na ɗaure.
Zan yi maka sikiru. One by one. To zan ci kuma ubanka in maka sikiru.
A'a, tsaya tsaya, ai kuɗi ba a Rike wannan, riƙe wannan.
Ba dai sikiru ka saka ba. Ba sikiru Ba sikiru ka saka ba.
A fusace kake. Rike wannan.
Ba sikiru ka saka ba.
Rike wannan. Ƙara da wannan. Ƙara da wannan. Haɗa da wannan. Ai ni ba ko ba.
Ke, ya gyara gadon?
Eh, ya gyara.
Kin nuna Sif sif ɗin da ɓeraye suke Rankadami a cikin yankin.
Ya gyara.
Ku shiga ku iya gyara.
Yawwa.
Ba gyara?
Yawwa.
An eh.
Kana ji?
Eh.
Akwai wani gyara da nake so in yi a cikin ɗaki.
Eh, ai na.
Amma akalla in samu 24 hours. Na sa sikiru.
Eh, to ai.
Kanta zan muku sabuwa.
To ai kai da kace 24 hours naka ne, ba na tunanin za su kai mana 24 hours.
Ai sai a ba transfer.
Eh, a Saboda haka ko wannan ba na karɓar transfer.
Sai a ba transfer. Allah.
Allah Allah, cash and carry, in za ka bani kuɗi.
Je ka karɓi kaya. Kai.
Yalla.
Gadon matan nan an haɗa shi?
Wallahi tun jiya nake ta ƙoƙari.
Ka san wata guda yau da kawo kuɗin nan nata.
Eh.
Ka yi ƙoƙari ko ba ta samu gadon ba a bata ta ga samfurin gadon an fara. Sai ka rinka aiki kana yin slow, kana yin slow, a haka zan wannan ɗinka.
Yalla bai. Ranka ya daɗe.
Na?
Ka san da yake tun jiya da na haɗa wannan MDF ɗin gadon.
Eh.
Na gama shi sai na ga wannan baiwa Allah ta kiranta. Da na ina da
Kai gulma kake yi kenan a kai.
Ai oga, buri na har kullum ka sharrafin ka yadda kake so.
Isa wani zubin nake ɗaga ma kafa, yanzu zo lissafi ga ba 10,000 ba 20,000, ashe kai ma harka kake ɗan taɓa.
Oga, ina yarinyar nan mai ɗan abun kwankwason nan. Ka zo?
Ka ma tuna mun, bara ka ga.
Oga, ina son ganin ka da yarinyar nan.
Hello. Eh, ai yanzu ma haka mun kusa kammala ayyukan ku gaba ɗaya. So nake in kawo muku su complete.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Eh.
Salamu alaikum.
Wa alaika salam.
Salamu alaikum.
Idan na kawo complete sai ku ba da ragowar kuɗin, amma yanzu zan samu ku ba mu kuɗin mu karo gam. Saboda aikin naku kun ga na zamani ne, akwai jan gam. Yawwa, yanzu zan kira sai in turo account number.
Salamu alaikum ya aiki.
Ustaz.
Salamu alaikum.
Barka dai.
A ba Allah, na zo wato ainihin tunatar da kai ne.
To.
Duk da dai ba sai ka tashi ba zan iya.
Ustaz, wani abun ku rinka bari mu zo masallaci mana. Amma muna kan tsaka da sana'a sai ku zo ku rikirkita mana lissafi.
A abin da
Ran nan na ga kana min leƙe a ƙofa. Uwa ka ga na shigo da wannan nan ba masana'anta ce. Muna yin gado, muna yin sili, muna yin gyaran ɗaki, muna gyara mai ɗaki. Yawwa, mu nan sana'a muke yi, ba wani abu muke yi. Amma kun bi duk kun sa mana ido daga dawowar mu sabon gurin nan.
To bawan Allah, zan tunatar da kai, wato ainihin zan yi maka nasiha.
To.
Abubuwan da kake wato ainihin akwai baɗala a ciki. Kana yin baɗala, a'udhu billah, a'udhu billah. Yanzu wato ainihin ga matasa ka tara kana koya musu wannan sana'a, maimakon wato ainihin ka ja carbi, wato ainihin sai ka ɗauki wato ainihin wannan abin. Subhanallah, taba, taba, subhanallah, taba.
To me da taba?
Subhanallah.
Ku kuke fassara ta da wani abu.
Subhanallah.
Taban nan wiwi ɗin nan giya ce ma aka ce ma za ka yi sallah bai kamata ka sha ba, amma duk abun nan na shaye-shaye.
Ba Allah.
Assalamu alaikum. Ya aiki.
Na ga ka ustaz mutumin kirki. Kuma Allah ya karrama ka wallahi.
Alhamdulillah.
Eh to, dan Allah dan Annabi. Kafin oga yi magana ni zan yi. Kar ka ƙara shigowa kwangon nan. In ka kuma shigowa kwangon nan, wallahi na sare ka da zarto.
Wato ainihin da'awa na zo ne muku wato ainihin,
Da'awa?
Hello?
Kirawo wato ainihin kira ne
Da Allah ya kamata a ce kin ƙara so yanzu ki sako kayan baccin nan kawai sai mu wuce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi ina nan na karɓo wata kwangila mai tsoka ina gaba na.
Bawan Allah, wallahi sai na tunatar da kai wallahi. Subhanallah.
Oga, kira mai 'yan sanda.
Subhanallah.
Kai.
Subhanallah.
Kira mai 'yan sanda.
Ya subhanallah.
Kira mai 'yan sanda
Kawai ya magana kayan bacci, subhanallah.
A.
Ya subhanallah. Subhanallah.
Oga, wai wai wannan ne.
Kai. Nan gaba ina ga wa'azi fa ba sai ka je masallaci ba za a Kana tafiya akan titi za a tare ka a rinka ma wa'azi nan gaba kaɗan.
Bawan Allah. Bawan Allah, sai na tunatar da kai.
To.
Wato ainihin ka miƙe.
To miƙe.
Eh, ka miƙe in tunatar da kai.
To.
Wallahi sai na gaya maka magana.
Wallahi ka miƙe.
Wallahi sai na
Bai bi ɓarawo ne, wallahi ka miƙe.
Wannan sai ya miƙe.
Ni zan yi maganin sa.
Kar ka miƙe, wallahi mai bi ɓarawo.
Zan yi maganin sa.
Oga, miƙo.
A wato ainihin wannan abubuwa duk da nake gaya maka, ina tunatar da kai ne wato ainihin ka bar hanya wato ainihin ta ba daidai ba.
Ta yi kaɗan biyu. Kai ta yi kaɗan biyu.
Bawan Allah.
Eh?
Bawan Allah yana wato ainihin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli Alhamdulillah ala kulli Bawan Allah, a dinga wato ainihin ɗan takaitawa.
Ka gaya mana wannan. Ni ka gaya mana garin nan. Na'am. Eh.
Wato ainihin kada a dinga zurfafawa.
Eh, ka san in kayan miyan mutum ya ƙare sai ga ya zama ustaz.
Wallahi garin nan ana jin duka.
Oga, ƙara mai.
Ana cin duka a garin.
Eh, ƙara gaba.
Allah.
Allah wallahi.
Ka ce kayan miya ya zizi zizi.
Alhaji.
Ki ce ba zata kawai sai in ganki.
Wallahi tun ɗazu kai nake ta jira.
Bai wala. Kai, bai wala.
Zauna a nan zizi. Zauna a nan zizi. Kaga yanzu sai in miƙe.
Wannan ustaz ɗin kuma fa?
Ha, wannan ai irin mutanen mu ne masu yi mana ɗan fatawa mai sauƙi. Ustaz, a je a sai kayan miya.
To abin da za mu yi, za mu yi addu'a.
To masha Allah.
Eh, za mu yi addu'a.
Ustaz, ina da yan uba. Ina so a rinƙa yi musu addu'a. Eh, in sun je ko ya koma.
To yanzu abin da za mu yi, za mu yi addu'a, wato ainihin wannan gu Allah wato ainihin ya sake daga darajarsa.
Amin.
Eh, kai ma yanda ka daga daraja ta, ina roƙon Allah ya sake daga darajarka.
Amin ustaz.
To Alhaji, kamata ya ce ka zo mu tafi.
Amin. Abin da nake so da ke, ina so ki koma ki ɗebo kaya kamar kala takwas saboda na karɓi kwangila.
Masallaci za ku?
Kai ustaz, kar ka shiga cikin haƙƙin da ba naka ba. Ina cikin fara'a da farin ciki ne yasa ka ga na kyautata maka. Amma yadda kai mun katse mun ina daka da kiran Salandiyon. Eh, wanda na kama ɗaki a Faransu Road. Ina son in bata bayani, in bata sallawun ta mun girki. Sai kuma ka karɓe mun waya. Banda na karɓi kwangila ustaz, in na sa aka yi nan da kai. Wallahi gemun ka sai ya taɓa kan zaka dawo.
Abin da za mu yi.
Eh.
In Allah ya so ya yarda, mun gama sallah za mu yi maka addu'a.
To masha Allah ustaz, yanzu ka ce wani abu. Amma ustaz, akwai sanda in ka ga na shigo fa ka rinka dan jirkintawa. Eh, wannan na fita sai mu haɗu da kai.
To wai shi da yake ta faman wannan magana ma me ruwan sa?
Za mu ɗan yi magana. Na ga wato ainihin jiya wata wato ainihin ɗaliba. To sai na ga wato ainihin ta shigo nan, da ta shigo nan kuma za mu yi dai magana.
To ku ƙara sa'a biya can fa.
Eh, za mu yi magana da
Ta ƙare.
Zizi. Kin zo a daidai.
Rabu a ramma.
Ban Allah, ai abin da ya sa na janyo ka nan gun, saboda na ga cewa kai wato ainihin za ka yi amana.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Eh, da Allah da annabi a taimaka. To eh, baiwa Allah nan da ta zo a sama min a bani lambar ta.
Wannan yarinya.
Eh, a ɗan karɓar min lamba.
Ustaz, ashe kai ma namu ne.
Assalamu alaikum, ya aiki.
Wallahi ban san namu ba ne, kai kake taɓata kanka lokaci tun ɗazu. Ashe kai ma kana gwagujewa.
Da Allah an karɓi lamba, zan baka lamba ta. To wato ainihin sai a yi min wato ainihin miss call.
To ba matsala. Ka ce kai ma an baka ita ne.
Alhamdulillah.
Eh to.
Subhanallah, to zan koma.
To gaida gida.
Zan je Zan je.
Gaida gida. Zan yi sai ban zan kira.
Masallaci, masallaci.
Masallaci zaka? In an baka ita can to ina zaka kai ta?
A'a, na da kai mun.
To.
Je ka, je ka.
To ba matsala.
Kai, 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 kai. Ya Allah. Astaghfirullah al-azim.
Kai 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 kai. Oga.
Na.
Kaga ashe ustazan nan namu ne?
Kai. Me ya faɗa ma?
Ai cewa i wai in taimaka an karɓo mai lambar yarinya da ya ganta yar. Wallahi wallahi.
Allah sarki. Kai rabu da shi. Zan ɗau mataki a kansa.
To.
Zizi zizi.
Alhaji. Wayyo Allah.
Abin da nake so ki fahimta.
Alhaji.
Ai ki kwantar da hankalinki. Yadda kika ganna a cikin fara, a cikin walwala nake, a cikin faje-faje nake, a cikin kuɗi nake. Allah, wata gamma house ce ta ƙone aka bani kwangila. In yo kayan ɗaki, in yi mata kujeru, in musu durowa, in musu sif, in musu kanta.
Sai Alhaji.
Sarauta ta zama tamu.
Alhaji.
Saboda haka yanzu na karɓi kuɗi. Mu je, dama na miki alƙawarin kayayyaki da ya kamata in siya miki. Yanzu kuɗi ya zo, dole ki sha kuɗi wallahi.
Ah, gaskiya ne, Allah iban mana Alhaji.
Abin da nake so da ke Abin da nake so da ke zizi, ki ɗebo mana kaya kamar kala 10.
Allah ija da ranka.
Dan wannan gurin da za mu je akwai buƙatar mu zauna mu huta.
Ai, wannan Gaskiya ne.
Zizi zizi.
Alhaji. To ai yanzu abin da za a yi ba ma zan zauna ba. Kawai yanzu shiryawa zan je.
Allah.
Allah Alhaji.
Kai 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 kai.
To shikenan.
To zizi.
Bari sai na dawo.
Kai zo zo zo.
Yawwa. Kai ga.
Abin da nake so da kai, ka riƙe gurin nan da amana. Aikin gadon nan ka ɗan rinƙa wannan ɗinsu.
Yanzu ni ma oga kaga tunda zaka tafi ka je ka shafa sha'aninka. Yaron malam zai zo sai ni ma ya riƙe min jama'a.
A'a, to kuma kai a baka ruko ka ba da ruko. Ai kamata ya ce tunda bana nan kai ka gaji gurin nan.
Ai ranka da oga wannan yarinya fa ce ta dan kolo ne. Ya dan Mai ɗan kumarin nan dai.
A haɓa.
Wallahi ita ta kira ni.
B12.
Kana can kana sha'anin ka, nima ina can ina sha'ani na.
To da Allah, amma dai a haɗa gadon nan. Ko me za a yi a haɗa gadon nan? A haɗa gadon nan na Abuja.
To.
Eh, saboda an kai wata 3 ana ga nan mun koma, ga nan mun koma.
To oga.
Tunda hadari ya ɗan jira yanzu. Eh, sai mu yi ƙoƙarin a kai shi saboda kar su gane ba a yi ba.
To oga, da lafiya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa, dama na zo ne akan maganar gadon nan da kuka yi min wata 2 da suka wuce.
Hajiya, wata 2? To mu nan da kike gani ko a Abuja aka kawo aiki maka kakara, aikin mu mai kyau ne. A za ki zo ki ce wani wata 2 ba?
Dakata. Kun min aiki, kun min ha'inci gaba ɗaya, kwata-kwata gado bai fi wata 2 ba duk ya rugurguje, ya yi diddiga.
Kamar ya mun muke hayinci, mu nan ba mu hayinci da Allah. Allah ki seta ma kawai haka kuɗin nan mu baran faɗa miki kamfanin mu dar an dar ne, in kin ba mu zare mu cika miki aiki. Mu ko irin jiran nan da ake da gaibu ba ma yi. Kuma za ki zo ki wani wannan na dai gane ki, amma gaskiya mu ba aikin mu ba ne ba. Irin ku ne yan damfara, ku sai kaya a wani gurin ku zo ku rena mana hankali.
Haka kace? Ni ba kuka yi wa laifi, amma kuma ka zauna ka nemi wannan shikenan, tunda ka ce haka bari na kira mijin nawa.
Idan da matakin da za ki ɗauka mijinki kowa za ki kira wa ƴan rena hankali. Allah ya yanka can nan matsa Allah ni ina hau.
Alhaji.
Allah ya sa jijiyar rana.
Eh, ina gurin kafinta nan, kai ka ji rashin mutuncin da yake mini, dan Allah maza maza ka zo yanzun nan.
In ya zo ya zare mun ran kai.
Eh, ina gurin, ina gurin.
ƙarya ne fa.
Lallai ma. To wallahi tallahi yau wallahi sai ko a canza min garin nan ko kuma a yi wacce za a yi.
Sa'ad ki da raran sai da sarkin da ya busan numfashi ba na fara da ɗan kwali da tuni na tura ki.
Za ka bani tsoro ne?
Dama ni baran da kika gani in gulse da fatan zabo da na tura ki gaba zan yi, na rantse da Allah ba wani
Dama kun kafa gurin ne saboda ku dinga damfarar mutane kuna ha'inci ko?
Kuke.
To ko yau idan kuna tafiya da wuta sai an canza min kaya ko kuma a biya ni kuɗi na.
Launi na ga yanda ake zara. A garin nan a aibe ni kuma ɗan kwali ya rena mun hankali. O ki turo wanda zai kwatan mu cikin Allah ɗan matsa
Za ka babu inda zan je, za ka yi bayani kuma.
Ne kana biyar ta kiɗi na shago ina
Amarya.
Yawwa, Alhaji.
kai ka inda ba ka iso ba.
Ka gan shi na tunda na zo yake min rashin mutunci a gurin nan.
Sai dai mu sassauta ma kada ka hau ka ci.
Kai, matattawa kake wa rashin mutunci?
Oke, ai zai ki ce mun wannan ne. Wannan ai kusan nauyin tirela guda ne. Wannan ba dole ya fasa katakon ba.
Mijin nawa kake cewa tirela?
Kai, mi siyayya a gurinka kuma ka zo ka rinka ci mana mutunci a gabana.
Na rantse da Allah in na san da kai aka zo na ganka dar an dar zan auna gadon nan in na sa katako a gurin Allah ya tsina rodi zan sa. Amma yanzu ma bata ɓaci ba.
Ai da sai ka sa bulo.
Yanzu ma bata ɓaci ba. Zan tattaro guntun katakon in ba ku kuɗin ku yi gaba. Aiki hajiya ba haka ake ba. Mu nan ba a cutan mutum. Sai ki ce mun mijin naki gari guda ne. Ai wannan ya ci uwar mutum ɗaya. Wajen mutum 20 yanzu Alhaji ya za a yi da guntun katakon na gidan.
Kai. Abin da nake so na gaya maka. Wannan gado da kuka yi ba mai lastin ba ne. Tun kafin na aure ta ina akan gado nake kwana. Gado na ba abin da ya taɓa samunsa. Amma daga hawa ɗaya, biyu, uku, gado ya ruguje.
Amma dai Alhaji in tambaye ka.
To.
Ba irin wanda ake siyarwa a gafan na yayin nan kake hawa ba. Dan in dai gado ne wanda aka yi da katako wannan. Alhaji in dai za ka hau kuma ga wallahi sai ya rauta. Wallahi Alhaji sai ya roshe.
Kai. Kai, dakata, cin mutuncin nan ya isa haka. Ni na gaji da irin wannan abun. Wani irin rashin mutunci ne? Tunda na zo gurin na kake faman zazzaga mini rashin mutunci. Wallahi ba zai yiwu ba. Ko ku biya ni gadona ko kuma ku sake min sabo. Alhaji, kana jin abin da yake cewa wanda yake cewa rushe shi.
Zan ma duka saboda ka sa matata kuka, sai ka yi kuka a nan kai ma.
Kwantar da hankalinka ba sarkawa ne.
To.
Ni da bai kamata ba ita waccan ɗan kwalin ni da nake so da kai duk wani da zai mata ƙasa.
Ba wannan magana. Ai sai dai ka bada sabo wanda zai ɗauke ni ko kuma mu je ka gyara shi.
To Alhaji bari in auna ka. Ai tsayin gadon ma ya kai ka.
Ina yin juyi kuma.
Eh, dole ai na ga alama. Dan juya mu ga. To Alhaji, ka ƙara sabon da.
A kai tare. Ka ce menene? To da na gan shi ai da ka ga da hankali na ya kwanta. Duk mun bincika inda zai kamata a ce an duba, amma na ji shiru. Wallahi abokan nan nasa, ni dai na fi tunanin ɗayan nan da nake ganin shi suna yawan bunke-bunken hayakin nan. Amma shi kaɗai da ya rage mun ban gani ba. To ya za a yi? Sai a shiga zamanin, a je gidan tibin da gidan rediyon a yi sanarwa. Yaron nan kaga shi kaɗai ya rage mun, ya kamata a ce in more shi kafin in zuba ko? To da Allah ya yi ƙoƙari. Wallahi Allah. Ina zuwa, ina zuwa. Kai. Ina ka shiga duk ka ɗaga mana hankali?
Ina nan ban mutu ba tufa yawa. Muna daji ba abin da muke sai kidnapping. Ina can ina cin kaji. Wallahi da manyan raguna.
Kidnapping?
Kwarai kuwa.
Dama ku ne kuke dankan mutane mu ta ji a rediyo ana kawo mana kuɗi muna Allah wadai Allah wadai, ashe har da kai.
Ya wuce mai. Ya ina tsohuwa ta?
To wannan bakin ciki da ka tirsasa mata da kuma rashin ganin ka, kawai ta ce ba ta iya zama ba, ta tafi ƙauye.
Wani ƙauye ta je?
Wani ƙauye muke da shi?
Kai Allah saurara da Allah. Ina tambayar ka ina tsohuwa ta, ina tsohuwa ta. Kai kaga, ni ba yana da tarihin ka full details. Baka gama da ubanka lafiya ba, saboda haka ni ma fa ba wani gama da kai zan yi lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da ba mu da sana'a, mun ce ka neman mana abin yi, kai baka samun mana abin yi ba, kuma me zan zo na amma kaga zama na a daji ya fi mun komai. Kidnapping din da muke muna yanka raguna da shanun mutane muna ci ya fi mun komai daɗi wallahi. Ko ba gonka na zo ba, to tsohuwa ta na zo, inda ba ta nan ba in zuba, kuma ka ƙara nema na, wallahi wallahi sai na sa an ɗauke mun.
Kai, ni fa mahaifinka ne, gyatuminka ne. Kana da wanda ya wuce da duk duniya?
Da ba.
Ni na ci ɗawainiyarka. Duk wani abu da ake yi wa ɗa ba abin da ban yi maka ba. Amma yanzu ni kake nema ka saka wa da haka.
Na ce da ba, da dai ubana ne kai sanda ban waye ba. Ba yanzu da na waye, kai fa ba ubana ba ne. Kawai dai kana dai kusa da tsohuwata. Allah wallahi tun da bata nan ba yanzu ba koma zan can ya fi daɗi.
Duk ka canza kamanninka.
Wallahi can ya fi daɗi.
Hanan bai. Ka ce sana'a ka samu a daji. Kenan yanzu addu'o'in da muke yi kenan jirkintawa za mu yi. Tunda akwai nama a ciki. Ka duba ka ga yaron nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce dama duk abin da kai sai an ma kamata dini tudana. Amma ba gaskiya ya faɗa. Billahi lazi ni ma ban wani tsohon nawa ban mai biyayya ba. Amma duk yadda za a yi wannan sai na dawo da shi lakan layi na cubura ubansa wannan.
Ai ka gane, ka gane. Daman sannu dai.
Barka ne.
Sannu, barka dai.
Ashe kana jin abin da yake faruwa.
Duk abin da ake ina ji, kuma yaro ya kyauta. Ai duk wanda bai ga girman iyayensa ba, to shi ma kada ya tunanin zai haifi 'ya'yan da za su ga girman sa.
Dakata. Ni fa namu lokacin da ne.
Da ne.
Ilimi bai ratsa ko ina ba.
To kaga wannan yaron?
Ni da na zaci abokina ne.
To wannan yaron wata rana da bindiga zai zo. Na rantse da Allah wata rana sai dai ka ji dam ya harbe ka.
Allah.
A ɗan kidnapping ne fa. Ɗan kidnapping ne.
Na lillahi.
Ana gaya muku, ana gaya maka, ba irin abin da ba a gaya maka ba, ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya, ka samu ka rabu da tsohon nan lafiya. Yana dab da mutuwa, yana gargara, kowa yana zuwa yana ganin sa asibiti, kowa yana zuwa yana yi masa addu'a, amma kai kana tafa.
Ka duba lokacin. Lokacin an fi warwasawa.
An fi warwasa ko? To ai yanzu gashi ka haifi ɗan da yake warwasawa a kanka. Wannan yaron da ya tafi zai nuna bindiga wata rana, ka rubuta ka ajiye, zan rubuta maka. In Allah ya yarda ba za ka wuce shekara 2 ba, wannan yaron shine ajalinka, da bindiga zai zo gidan.
Dakata, dakata.
Wallahi ajalinka zai To ina jin ka.
Dakata. Naka
Ai faɗan Allah ne. Ai faɗan Allah ne.
Ni
Bin na gaba bin Allah. Ka gane abin da ke faruwa? Kai baka bi na gaba ba. Kaga baka bi Allah ba kenan. Kaga yanzu Allah ba shi ba kai.
A'a.
Eh, wallahi annabi ya kwashe kayansa gaba ki ɗaya da kanan gidan.
A'a.
To ai to ka ba ai to ai baka bi iyayenka ba. Tunda baka bi iyayenka ba, ta yaya za ka Lokaci Ta yaya tuban?
Ai lokaci bai kure min ba. Ni ma tuba zan yi wallahi.
Iyayen naka suna can.
Kabarin zan je.
Kabarin To ka je ka tuba.
In share. Wallahi zuwa zan yi in share.
Eh, ka je ka tuba. Amma wallahi wannan yaron take takensa wallahi da bindiga zai zo ya harbe ka. Ko ba abin da za a yi.
Ya harba banza.
Eh, wallahi ya harbe banza.
Sai dai inda daddare ne ko cikin duhu.
Ko da ranar Allah ya harbe ka, babu abin da za a yi.
Subhanallah.
Eh, ni dai na gaya maka.
To bari in je mai iyaka da gidan nan. Iyaka zan mai da gidan nan.
A kaga makocinka?
Eh.
Ka dinga kyautata mu'amala da makoci. Yanzu kaga ta ɗanka, to za ka ga haƙƙin makocinka, saboda kwana kake kana jin kiɗa. Ai kai ba da titin mutumin ba mutumin kirki ba ne.
To jin kiɗan shi ma wani abu ne.
Ka shiga haƙƙin makota. Ka kwana kana jin kiɗa, kana da girman ka. Ashe girman ba girma ba ne.
Ta ba kiɗi ta ba karatu.
To za ka gani.
Tunda na yi karatun, sanda na yi karatun baka ce na damu kowa ba.
Ni dai na gaya maka ka shiga haƙƙin makota, ni ko ba zan fasa gaya maka gaskiya ba. Na farko ɗanka kana ji kana gani ya zo yana cewa zai ɗauki mataki a kanka. To na zo in gaya maka in ya zake zagayowa harbe ka zai.
Dama ɗan bakin yaron nan da nake gani shi ne ɗan bakin yaron nan. Kaga ɗan bakin yaron nan, kai ka ɓata min da taso.
La ilaha illallah. Wallahi zai buga shi da ƙasa. Kai ƙawansa ne, ƙawansa ne.
Wala! Kai ka ɓata min da wallahi.
Buga shi da ƙasa. Wai wannan waye?
Buga shi da ƙasa da Allah.
Kawai majalisar mu za ka
Wayyo Allah!
Kai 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 kai.
Wayyo Allah!
Kai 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 kai, tsohonsa ne fa.
Yau!
Babansa ne.
Wallahi Allah.
Kai.
Wayyo Allah na.
Gona. Wannan ba ubanka ba ne ba? Wannan ba ubanka ba. Ubansa ne.
Ka kwamsa wallahi. So ne ya buga shi da ƙasa. Take mai wuya. Saboda abin da ya ubansa ke.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ni abin da ne kuma overload. Ban kai ga haka ba wallahi.
Kaga abin da nake gaya maka. Kaga shi yanzu wannan yana da tarihin ka. Shi isa ake so mutum ya bar tarihi mai kyau. Kaga ka bar tarihin banza, ya ji abin da kai wa kakansa.
La ilaha illallah. Kaga bakin sa wallahi yadda ka san gidan burodi ba.
Na so shawarar da zan baka, kana ji ko? Iyaye a hankali, na ka ba ƙarfi na dan A gware.
A zo nan. Wannan ban gaya maka ne, wannan in ka biya ta shi dan hau ne, wannan dan iska ne.
Eh. Ai na ga lamba ɗaya ne.
A banza yan CID za su kama ka. Kuma in aka kama ka, wallahi in dai tare kuke da wannan ba za ka fito ba. Wannan bai bi iyayensa ba, shi ma wannan bai bi iyayensa ba.
A'a, ni ba haka ne.
A wallahi baka.
Wallahi ya mun overload.
Ya maka overload.
Wallahi ya mun overload.
To ai baka san wani abu ne ba. Ai yanzu wani zamani
Ɗaya na daba ture mai hula.
Sau ɗaya.
Eh, su ɗaya, amma wannan kaga za ɗaga ni sama na ji ni a kan.
To
Ashe kai ma tsohon gwangwani ne.
Eh mana.
Ai ba a banza ba.
Yi mana.
Ashe kai ma kai.
Yanzu dai
To bari in faɗa maka. Fa billahi allazi ka bi duniya a hankali sai ka yabi irin wannan 12.
To ko irin ka aka samu ɗaya ma ai wanda wannan 12 ɗin.
Yanzu kai babu rasina ubanka ne fa.
La ban ga zan biyar suna masa ba. Na so ya take mai wuya.
To yanzu abin da nake A yanzu abin da nake so.
Ya buga shi da ƙasa.
Kaga wannan abin da ya same ku, to ya zama izina ga al'umma. Ka gane? Kai yanzu ka kiyaye. Kaga dai abin da kai wa iyayenka. Gashi ka haifi ɗan zamani yana ƙoƙarin wannan, wallahi wannan baka tuba ga Allah ba wannan da Eh, Eh.
Wallahi wannan ko a ɗakin sa yake. In ka ga dai bacci sai na ƙara mai da kuba. Amma in ba haka ba wannan tsaf zai iya kai ni dama kai mun baki.
To abin da nake so da kai.
Eh.
Kai zaman ka nan.
Darajar ka ya ci.
Eh.
Ya ci darajar ka.
To abin da nake so
Wallahi da sai na sa an sace shi. Wallahi ɗauke mun shi zai aiki da nafin ita ce sana'ar.
La ila kowa zai bada kuɗin, ku za ku biya wallahi. In ba kun ɗauke ni ku za ku biya.
Kai kana cikin yankin nafin ɗin?
Kwarai kuwa, ai ita ce sana'ar da muke yi tafi kawo kuɗi, babur ɗin nan ma sato shi.
To dan zauna, za mu yi magana da babanka. A ka ji zuciya ta ma ta tashi.
Wai ba a
A'a, zuciya ta ta tashi. Yaron nan da ya ce ɗan kidnapping ne. Wallahi wallahi a banza tun da babu imani a cikin zuciyarsa.
Dan kuɗin da kake ɓoyewa kake ganin cewa ka adana, wannan yaro a banza zai sa a sace ka.
Wallahi ba da shi zai yi. Wallahi wannan da haihuwarsa.
A wannan a
Kwara kwara asuwaki dan cana.
Wannan abin da nake so da kai, ka gane, mu je wajen liman.
Bali.
Eh, to abin da za mu yi, wannan sarƙa za a saka masa.
Eh wallahi.
Eh, a saka, in baka saka masa sarƙa ba wallahi zai saka maka.
Sai ya samu wallahi.
Mu tafi.
Sai ya samu.
Zo mu je.
Ni dai nayi nadama, nayi nadama aikata irin wannan hali.
Ka gani?
Sannan kuma masu yi ma gaskiya su kuya. Dan in kai ɗaya sai an ma triple ake yi.
Ai
In kai abin arziki ba ruwan Ubangiji sai baka double.
Yanzu kai abin arziki ƙwaya ɗaya sai an maka dubu. In kai abin tsiya ƙwaya ɗaya sai an maka miliyan 10.
Shi yasa-
Yanzu kai daga cikin miliyan 10 nawa aka yi maka? Zo mu tafi.
Shi sa na ƙi haihuwa. Ahe, ashe duk ba manta ba.
Zan yi farin ciki in yi murna saboda zan fi kowa murna a ce kina suna fiye da
Kai ubanka. Wannan wanda ƙato kika kama har zance ma ya bar waje, zance ya bar dare. Da yammaci za ka zo ka sa yarinya ta a tsakar gida kana tsara. Dan gidan uban waye kai? Dan uban waye kai?
Dan gidan Alhaji Bukar.
Alhaji Bakar. Wani Alhaji Bakar?
Alhaji Bukar da wannan na nan baya.
Ni na ruwana da Alhaji, kowa ya kaji Alhaji Alhaji sai ka da shi abu ne makwakwara sai ka ga harkar iska ce. Kar ki ƙara kawo irin wa'annan. Wannan yanzu kayan da kika saka kina ganin wannan ba wahalar tukewa za su yi ba wallahi. Ko baki ji abin da na gaya miki ba?
Na ce baba, ka yi haƙuri idan hakan ya ɓata maka rai, ni ban zo don ɓata maka rai ba. Ga wayannan.
To.
Na barka lafiya.
A ɗaya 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 yaro. Irin wannan suna shigowa abu yakan kama ai kuma kaga harka sai ni na samu sana'a. Ai ban fahimce ka ba yaro. Ka san wasu suke bata wasu.
Wallahi tallahi.
Amma abin da nake so da kai, tunda har abin nan ka san jinkiri sai ya kawo rabon wasu. Ka san kuma talaka da naci, talaka da kwakwafi. Yanzu ya ga wani talakan ya tofe ta gaba ɗaya sai ya haɗa mun ni da kai ma in kasa baka kai ba talaka wannan.
Gaskiya.
Ai tsaya za ka yi kira waliyai na za a ɗaura aure.
A'a baba.
Na'am.
Ai ka bari sai na fara sanarwa da gida tukuna.
Malam, duk wanda ya ganka mai hankali ne. Ka isa magana aure ko a ina ya magana aure da kai. Kawai bayani. Yawwa yawwa. Ina gajiya. Ba gajiya. Ba Allah salati 10 da annabi.
Baba.
Kaga, kaga. Duk abin da kuke ina ji.
Baba ya auren za a ɗaura yanzu
Eh, ke waki waki.
Ke da maza suke wahala.
Ah, ni yanzu da ƙyar biya mun kuɗin karatu. Kuma ke kin sa mijin auren an zo za a yi tuwo na mai na yanzu za a ɗaura auren nan yanzu yanzu.
Shi ne.
Kai. An gama.
Salati 10 da annabi.
Ah, baba, baba.
Na?
Tsaya mana baba. Tsaya baba.
Tsaya to.
Na ce ka san baban namu ne.
Sallallahu alaihi wa
Baba.
Ah, abin
Salati 10 da annabi.
Ba Allah.
Na.
Ai yanzu za ku tafi. Yanzu za a ɗauko kayanta. An gama komai.
Na baka amana.
An baka.
Na baka amana.
Ke.
Ka riƙe amana.
Je ki muje na ce.
Baba.
Muje na ce miki a.
Baba, ayi addu'a. Ayi
An yi an yi ai an Je ki na ce miki.
Baba. Baba. Baba.
Zan kawo kayan. Muje. An gama. An gama.
Shi kenan. Alhamdulillah. Ai in ba mun yi haka ba, wallahi sai ka ga wani talakan yayi wob da ita. Wanda mu da muka ganka da ɗan goshin arziki, wanda mu wob da kai wallahi. Allah wallahi. Yarinyar da muka je gurin Malam Iro gun addu'a aka je aka yi ta cewa ba ta shiga ba, ba ta shiga. Ina za ka je kuma?
Baba ina yini?
Ke, ke. Waye baba? Babanki na gida nan ne kawai dai. Kar ki ƙara gani shi.
Kai, ni ba mahaifinka ba ne?
Da ba?
Da.
Da ne da Allah. Kina a kana ji na? Abin da nake so da kai da Allah, tunda Allah ya saka mahaifiyata ta rasu sai kai kai kaɗai. Ta ba mu. Dan Allah dan Allah wannan na kawo zan aura kuma gidan nan zan aje ta. Saboda haka ka ɗebo kayan ka ka tattaro ka koma ɗakin wasu. Zan yi aure ne a cikin gidan yawwa.
Kai. Yanzu da raina kake cewa in kwaso kayana ni da gidana dawo soro kai ka kai ko ka daina wannan shaye-shaye.
Tunda wannan shaye-shayen ya sa baka gani na da mutunci.
Baby, don't worry, wannan tsoho ne. Na da ne.
Wannan mahaifinka ba ne?
Wallahi na da ne. Eh to, mahaifina ne.
Ni na haife shi. Wannan ni na haife shi.
Wallahi.
Wannan Gumin da ya sa da wahalar da na sha.
Na ne da ba.
Wannan dama ka ga Allah ya jirkinta ma abu, ka rinka tsayawa, ka dage, ka dage cikin dare, ka hana idan ka bacci, kai ta kwa kai. Allah ne ya shirya mu.
Baba, ai kai ne idan kun ci zamanin ku ya kamata a ce kuna ɗan matsawa kuna ba wa yara guri.
Yawwa baby.
Oke, ke ma kin goyi bayan in kwashe kayana daga cikin gidan ku ku shiga ko?
To ai tunda baka wula ba ko ya kamata ka ɗan
Baby, zo mu shiga.
Kai, wallahi ba inda zaka. Ba inda zaka shiga. Sannan kuma na ma doka da shigowa gidan nan. Gado na ma zan gaya wa liman cewa baka daga cikin waɗanda za su ci gado na. Wanda na mutu a siyar da gidan, a sai a butoci a raba wa makota.
To wallahi, wallahi, wallahi Allah baka isa ba. Sai ka koma ɗakin su, mu ni da kai da ita za mu tare a ciki. Wallahi da Allah ita zan ajiye a ciki. Ke da Allah zo mu shiga da Allah.
Ya! What? Kaga ya riƙe ya riƙe. Me kan kangaru. Gigi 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 ta shige ciki. To Allah sa ya banka miki cuta ma. Mu ga yadda za a yi. Ni kaina kina ganin gemunsa da wannan ɗin nan na san cewa akwai matsala wallahi. Yawwa, kaɗe shi, kaɗe shi. Na iska. Ai ina jin daɗi daga an yi birki a jikin mutum wallahi. Ku ya ku. Ke, zo nan. Zauna. Buga mas. Ya tsallake wallahi. Ke saboda tantiri ya ce ke ki sa kafa tun safe ki fice ki bar gida, sai yanzu za ki dawo. Ina kika je? Sai kin gaya mu. Dama maganar duniya ba ta buya. An ce min yanzu 'yan gayin nan na zamani sauke musu fureja kike zuwa har gida ki saboda ba ki da mutunci. Eh? Au, me ana? Me kika da? What? Allah sarki. Ce mun makaranta kika ji ko? Kai. Ɗaya, biyu, uku, huɗu. Kai, kai. Ke da haka kike yi, ai da ya fi. Da ya fi. Rike wannan. Ki riƙe mana. Rike.
Haba Abba. Ya sa ka bani 500? Ni da shan wahala kan je karɓo kuɗi.
Ah, ni ma san da na sha wahalar kin ba da kuɗi ne? What? Kai ki tafi yaran banza marasa kunya. Ke inda wani abu ma ko me na karɓa a gunki kyayin wani magana? Shige ciki.
What?
Gobe ki sabgo. Gobe ki sabgo. Kaga ya riƙe kirki. Wallahi Allah.
What?
Kaɗe shi, kaɗe shi ɗan buro ba, kaɗe shi ɗan kai. Ina so in ga an buge mutum wallahi, yasa nake zama bakin titi. Ina nishaɗi. Buga mai. Ya tsallake wallahi. Wallahi ya tsallake. Wallahi samu ga mai trailer ya taho, in ga mai ɗan adaidaita ya taho. Ga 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 ga. Yawwa. Ayya, ya gaishe wallahi. Ga wani makaho nan. Wannan makahon Allah ya sa tsallako kai tsaye. Kawai shi ya tsallako mana. Kawai shi ya tsallako. Kai. Buga mas. Kai, kai, ina so in ga mugunta wallahi. Da wancan, wannan mai wankin motar ya zira hannunsa kawai jack ɗin ya sauke. Billahi lazi da na ci dariya wallahi. Kai. Wallahi. Yaro ne ya faɗi wallahi. Da ma ta kai tafi wallahi. Ai buri na ga mutum ya ji ciwo ko ya ji rauni. Wallahi tallahi.
What?
Wancan kwalaban lemon, kwalaban manjan Allah sa ɗaya tuntsuru, sai ɗaya tuntsira jikin ɗaya. Duk sai ji ƙwaya takwas sun tuntsire, billahi lazi da na sha dariya. Wallahi. A'a. Kai. A ranar da network ya ɗauke, aka ce WhatsApp ya ɗauke, mutane sun tafka asara. Dariyar da na yi ta fi buhu guda wallahi. Na ce da ba a ce gaba ɗaya TikTok, mutanen cikin TikTok da wanda suke TikTok gaba ɗaya ko account ɗin ya haɗe ya zama na mutum ɗaya. Kai, da ba a ce masu YouTube ɗin nan sai kowa ya je ya yi uploading, Ya gama ya sa shi a firimiya. Wallahi iya sakin shi kawai sai ga wallahi wallahi. Ye. To, Allah sai lafiya lau. Na gajiya. Zo. Safe da kaje kai kuma ina kaje? Kanwarka ta fita, kai ma ka fita. Ina kaje? Ina kaje? Eh, ina kaje? Ba magana nake ma ba. Wannan kai me ka samo kenan? Me ka samo? Wallahi na shigo sai na ba mugun duka wallahi. Kai Allah sa ka balle. Wallahi in ka balle sai na yi dariya wallahi. Yawwa. An zo wajen. An zo wajen. An zo wajen. Salamu alaikum.
Alaikum salam malam.
Barka dai.
Lafiya kalau.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Ai ban san kai ba ne.
Wallahi ne nan ka danne na.
To, ka san rabon mu da kai mun dan kwana biyu.
Gaskiya. Wannan gaskiya ne.
Ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Wallahi ya bai yaran nan ne ko?
Wallahi to dama dai shine dai abin da yake tafa da ni. Duk da dai mun daɗe ba mu haɗu ba, ya kamata mu yi zumunci.
Gaskiya ne.
Amma kuma sai zumuncin ya haɗe biyu. Ga matsalar wannan yaro da i jawo mun abin faɗe a gari. Ban ji daɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Shi ne nace bara in biyo.
Eh, ai ka san dama irin wannan ya kamata a ce sai manya sun zo sun sa baki sannan ta koma ɗakin.
Wannan haka yake.
Amma tun da har shi ya koro ta, ya kamata a ce sai ka zo.
Wannan gaskiya ne.
Eh, mu kuma bai kamata mu tuntube ka da magana ba saboda ka san amma ba za ka ji dai abin da yake faruwa daga bakinta. Maryam!
Na'am.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya haƙuri kuma.
To,
Ƙara ne haƙuri, kin ji?
Yanzu dai an zo an nema abin da ke ɗaki. Saboda kin san shi baban nasa mutumin kirki. Yaron ne dai an haifi ɗa ba a san wannan ɗinsa ba.
Gaskiya ne.
Haka ake fama da yaran Eh, sai haƙuri.
Yaran zamani ke.
Eh, to amma kin ce me ya fi miki ba kya so, me ya fi miki ne?
Gaskiya yana yin babu abin da baya yi. Ba abinci, duka, ya kulle na a ɗaki, zagin uwa uba, ba safe ba rana.
Ka ji ko?
Allah sarki.
Ka ji abin da
Allah sarki yan nan. Allah sarki yan nan. Ki haƙuri. Rashin abinci wannan kawai wani hali ne irin na yaran zamani. Amma abinci a gidanmu a ce babu abinci, wannan bai kyauta mana ba.
Ka ji fa.
To, dan duka, dan wannan da wannan, dan ni kaina nan a matsayina na mahaifinsa, to haka yake ta azabtar da ni. Wani abun in ba kamar kai da ake tare ba, to bai kamata a ce ana faɗa ba, saboda kan mutum yake dafa wa kansa da kansa wuka a ciki. Don haka Ga duka, ga kuma ba da abinci, domin wannan haka halinsa yake.
Ban fahimce ka ba.
Ni karan kaina nan a matsayina na mahaifinsa ban tsira ba, ban tsira ba nan kwa duka.
A to kaga ai ba ta kowa ba ke.
To ai idan
Ke mai da jakanki ma da zan ce ki koma a.
A
Ka tabbatar cewa duka akwai duka, ga ba da abinci ga duka.
To kaga dai yanzu dai kaga dai da ɗangi shi na shigo gidan nan. To wallahi shi ne nan. Shi ne nan in wannan targaɗe yanzu sanadin kafa ta iya ta makale.
Subhanallah.
Wallahi malam.
Za mu san ya za ke koma.
A'a yan nan.
Ya ki koma cikin gida na ce ai.
A dubi daraja ta ka a dube shi yan nan.
Baba.
Malam.
To bara da kaka.
To malam.
Basir shawara mace mai maganin da take son haihuwa. Ah, bar Allah, barka dai. Ya gari? Ai mace mai juna biyu, Allah ne ya subhanahu wata'ala dai da farko yana ƙaunar ki, domin tunda Allah ya sa kika gamdakatar da ni, kika haɗu da Damtar Alhaji ke sare mai maganin gargajiya, wallahi kakaki ta yanke saƙa. Eh, wato ni da nan mai maganin gargajiyan da bai Allah kina da daɗin rawa.
Wai malam ta aka yi maka bani da lafiya ne?
To, na farko dai idan kina ma da sanyi, kin san shi sanyi ana ɗebo shi Daga gidajen gada karuwai. Yawwa, a nan sanyi ifi kammaluwa. Yawwa, ko da a ce tsugunawa kika yi fitsari, sukari guda guda yake zuba. To ni na da maganin sa.
Dan Allah malam, dakata.
To.
Ya ina mata aure zaka zo ka tare ni a kan titi ka dinga min maganganun banza ne, eh?
Yawwa, idan kin taba zubar da ciki, ko da ya kaso 15 abortion kenan. A saka miki karafuna a zubar da shi. To in Allah ya da ni ina da maganin zubar da ciki yanzu yanzu nan. Baiwa Allah, ko ni ne ya kunduma miki ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi
To, da farko dai, ni dai ko da a ce muka mijinki ne nan wajajen nan yake yin ciwo. Wani dadiranki ya ta karkare ya afka miki naushi a gefen muka ya kotar miki da nan. To akwai maganinsa. Idan kuma kina kwance da daddare kina mugayen mafarke mafarke, wani lokacin ki ji kin kawo, wani lokacin ki ji baki kawo ba. Baiwa Allah, kin ga ki kwantar da hankalinki, idan ma dadiranki ne ya guje ki, ni ina da samu samu, in ma samu aka bai daina zuwa gurinki, to akwai maganin sa nan. Yawwa, sannan kuma kin ga baiwa Allah da na hararata, na san ki a lamba 10 a Ibedi. Wallahi na san ki ce.
Baki ne.
To.
Ba na son rashin mutunci, bari in kira mutu na yanzu ne ya mini magani. Kai, ya zaka raina mana hankali ka dinga min maganganun banza?
Kin ga idan baki da kwastoma, kin fito bakin titi ne yin gudu evening, baki samu kwastoma ba, to akwai maganin da zaki turara ki haka a bakin titi, amma yake canza design ɗinki. Yawwa.
Wallahi wani ne kaga ya zo yana ta faman mun.
Baiwa Allah, baiwa Allah, baiwa Allah.
Ina gurin da
Idan short time ne kike so ko kwanan gida?
Shikenan, shikenan, wallahi sai maganganun banza yake mun, kaga shi.
Kwarai kuwa. Eh, na gani. Kin ga dan Allah dan Annabi ba na san alaye. Na fa san ki fa wallahi sosai. A lamba 10 Sani Giwa Road. Mun taɓa kwana da ke kwana 3 a hotel. Kwanan mu 3 da ke wallahi.
Ni ɗin?
Ke ce wallahi. Kar ki mun wani alaye, yawwa, saboda haka ni ina da maganin dadiraye. In dadiranki ne ya gudu, ki mun bayani sai in baki magani. Allah zai sauwaƙe miki. Ai cuta ce dadiro. Yawwa. Baiwa Allah, baiwa Allah, idan ƙyas sai da ke kin ga in mun bayani tiriyan tiriyan, ina da maganin ƙyas wallahi a jakan nan. Yawwa, na ga ki dukkin mukin wani kwakko ne wallahi. Idan ƙyas ce take damun ki, kuma na taɓa ganin ki a lamba 10 sanya olu, wallahi tallahi ke ce a gidan gala da Abba Mago. Ƙwarai kuwa, na taɓa ganin ki kuma gidan Murtala Sumwal.
To Allah ya tona a Na zo na kama ka kuma na ji ka faɗi wani abu da nake zargi a kanka.
Ke ce wallahi. Ba Allah, wannan ƴar uwarka ce? Ko kuma dai short time ka gani dadiro?
Wannan iyali na ce.
Da.
Kuma na ji ka ce ka santa a Sabon Gari.
Wallahi tallahi ƙarya yake.
Ƙarya kike yi.
Ita ce.
Bini bini unguwa, bini bini unguwa, duk wani ɗan kabu kabu ya gane ki.
Wallahi ita ce wallahi.
Ai zuba miki ido ne na ga ina za ki je. Don haka na sauwaƙe miki. Wallahi na
Alhamdulillah, to daga nan sai Sabon Gari wallahi.
Me gida, wallahi tallahi ƙarya yake.
Rabu da shi, zo mu tafi, kin ga.
Ke tashi ki bani guri.
La ilaha illallah.
Kai kuma.
Kaga Ladabin yar kunama karuwa.
Allah ya yi tsakani na.
Kai kuma ka rasa wadda za ka je ka kai Sabon Gari sai iyali na.
Ba Allah. Wannan dama iyalinka ce?
Iyali na ce.
Wallahi ba Allah na taɓa haɗuwa da ita a gadon karuwa. So uku ina shan da ita wallahi.
Wannan ɗin?
Wannan ɗin, ita wannan ɗin, so uku ina shan time da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma wannan yarinya da kake gani. Ka je an ma gwadin HIV? What? To wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya, to tana da S.
Subhanallah.
Eh, gwara in gaya ma gaskiya, in ma maganin za ka karɓa ina da shi a jakata.
La Allah ko haɗa mun dos ɗin, haɗa mun dos.
Wallahi in dai ka san ka kusanci wannan ya, to kana da S.
Amma
Ban Allah.
Kai ba ga S ɗin nan.
Ban Allah.
Kai W ce ma da kai.
Ka san ita S idan ta so ta ma lalata sai ta fara kumbura ka. Sai ka kumbura kai sintim, wallahi Allah S sai da kai.
Ka ce wata ran ina tafiya dai a ji dam.
Ka fashe.
Na fashe.
Ita ce wallahi S ce.
Allah.
Allah S ce.
Wallahi ga bayana nan ma.
Ai da ganin wannan yarinya.
Bayana duk a riƙe yake wallahi.
Nan wajejen nan ko?
Eh, nan.
Wallahi S ce wallahi. Wallahi S ce, gashi nan na gani. Ga ta nan a gefen kunnen kama.
Subhanallah.
Wallahi S ce. Ba Allah na baka lafiya an ba karɓi maganin ba.
A'a. Ai sai na rama.
Me za ka rama? Ba Allah.
A banza za ka gama wannan abubuwan.
Ban gane ba, ko ka canza sana'a ne? Da kace ne maka lalime ni ta baya. Ban fa gane ba.
A'a, ni ba halina bane. Kuma an shaide ni, an san ni bana irin wannan.
Yawwa.
Amma muka je junction din El Dorado sai na bada farashi.
Za ka rama. Oh.
Sai na bada kai sari.
Ni din da kai Ai to.
Wallahi. Eh, ka san masu basilin ma da suka zo gwaji.
Ana aka fara testing ɗin shi.
Ye!
Eh.
Yanzu yadda radar zaka kai ni?
A ya wuce wani.
Ba Allah, dan Allah ya haƙuri.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Muhammadu manzon Allah.
Wallahi sai an rama mu.
Dan Allah, dan Allah.
Allah sai an rama mu.
Yanzu sai ka kai ni yadda radar.
Ko kuma bara in kira ma mai wakili.
To.
Eh, mai wakili ma shi kaga. Mai wakili tsaf zai iya da kai wallahi.
Inna lillahi wa
Eh wallahi. Tun daga siyasa nan ta matsu. Tun da dama wa'annan irin kaga mutum ya bakin jini sosai ana jifai. Sai kaga ya shiga wata ƙungiya. Wai ita mai a baya.
Wannan.
Eh kai. Ka gane abin da ya sa na ɗauko? Na ji duk unguwar nan ana share kan share kan.
Wallahi.
Baban soyayya, in dai soyayya ce a neme ka an samu.
Ta nan ne qualifying.
Yawwa, ina so ka tsara wannan yarinya.
Wannan yarinya.
Eh, na daɗe ina son ta, sai na yi uwa in zo sai in koma, uwa in zo sai in koma, saboda ka san yaran zamani.
A dai kwai kuɗi a hannun ka ko?
A ni dai ka tsara, in ka tsara ta ta tsaru, in dai na tabbatar da tana so na, kai ma buƙatar ka za ta biya.
Ba matsala, ba shi kan kira.
Yau.
Ko kuma dai kan shiga su buge ko ka Kai, zo ka kira mana, zo kai.
Salamu alaikum.
Maza je ka kira da ka ce ana kiran Sumayya. Kaga. To idan ka je ka ce Sumayya ki shago. Eh eh, maza.
To gyara min, ya kamata in yi wa malam malam.
Ka daina buɗe haka sai ta ce kana da tumbi.
Yau.
Ka dan yi haka, ka dan matse shi.
Boye shi.
Eh, dan ɓoye. To yawwa. Yaro, ya sunan ka ne?
Bai fito ba haka tumbin ko?
Eh, bai fito ba.
Haka zan yi.
Eh. Haka
Kuma kan wani ya goga mun abu ta baya.
Ai ka san na unguwar su mutanen kirki ne.
Eh to.
Ba sa irin wannan goge-gogen ba sanar da.
To.
Wallahi mutanen kirki ne.
Eh dai ni na yi haka na guje wa meye kai da jisilin.
Abu alaikum salam. A'a. What? Gimbiya sarautar mata. Duk ta inda kike burge ni, duk inda na ganki sai in ganki. Kwal! Duk unguwar nan ba mai kyau kamar ki. Wato, wannan ban Allah kai. Wallahi kanin ki ba kuma ne. So sai na ce tunda Allah ya sa Allah ya haɗa ki ne na nake. Duk da na ganki kin gifta kin wuce. Sai na ji ina son ki a zuciyata. Na ce wannan ne. A yi magana auren gaba ɗaya.
To haka muka yi da kai. Kai, in ban ci ubanka ba shege. Baiwa Allah, na daɗe ina ganin ki. Wallahi na ji kin sace zuciyata. Kuma na ji ba zan iya haƙurin jimiri ga wani ya zo ya ɗauke ki ba.
Kin gamsu?
Saboda mahaifinki mutumin kirki ne. Mun yi mu'amala da mu'amaloli da shi. Yasa na ga ya kamata a ce ke ma kin shiga daga ciki kin zama irin arziki.
Kai da Allah ka dubi kamata kamar ka zo ka ce wai wani kana so na. Duk karatun nan da tarin ilimin nan da ne a London fa na yi karatu fa, amma kamar ka zo ka ce wai kana so na?
Sai da na ce ma ka bar da ita. Sai da na ce ma ka bar da ita. In ƙara ma ita kai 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 kai, sai nan dai ka je yadda take zagin ka. What? Wai
Kan na ƙara jin irin wannan ko akan hanya ka ƙara nuna ka sani.
Watanni dai ban yi ba.
Wai ka je ka yi zubi da botiki ba?
Ya yi zubi da bokiti.
Wai zubin boket.
Ai ka bokiti sai dai ba.
Wai kamar bututu.
Ke ki duba kika ga gaba ɗaya wannan ma an taimake ki ma wallahi Allah. Yadda kika san ya duba zubin ta yawa an yi wa biri sitati, amma wai ana a rufa miki asiri. Kowa ya gani ya san ba yunwa. Nan gaba fa a ƙasar nan sai ana mai sai an zo zaɓe a ce a zaɓi wanda ba yunwa. Da ka gan shi sai aiki.
Don Allah ka mishi kumburin sanyi ne fa, ba wani abu ba fa.
Sanyi. What? Wallahi hasada ce. Ka san mutum Allah ya ma baiwa sai ka samo masu yi ma hasada. In ka rasa ka biya da kuɗin ka ce da Allah ku rinka in kun ga na yi kaza ku rinka hasada, shine zaka ci gaba.
Ya isa haka. Ni yanzu ba na son buɗe ƙofar gidan nan. Ni yanzu idan abokanai na ma suka zo suka rufe a ƙofar gidan nan, ai kunya za ka bani.
Allah ku.
Ka gani, Allah shi ƙara. What? Wallahi ka ɗauko da ma aikin kuɗi na fara har na ci 3,000 a cikin kuɗin. Sai ka dakatar da ni.
Wallahi ko sisi ban bayar.
Wallahi sai ka dakatar da ni.
Ko sisi.
Jiran da nake mai kai ka gama ka sallame ni.
Ko sisi ita ma tsotsayi ne Allah ya sa ya kare.
Wallahi tallahi.
In banda ma tsotsayi.
Tunda na riga na zo.
Wannan ni ban ma san haka take ba wallahi da na zo. Wallahi da na zo na ganta ma a yunwa ce ma a jikinta. Allah eh ba na ban ma ba na yi.
Ka ban min ita?
Eh, na ban ma ita.
To Alhaji, na gode.
Eh, na ban ma.
Allah ya na gode ma da ka tafi ko kwandala baka ban ba. A baby. Ke ma an ban da ke kya je ki je ki ɗauko zubin wasu zubin kwaɗe kwaɗe, shi ba kwaɗo ba, shi ba kuɗi. Wallahi tallahi gashi nan dai kin je kin ɗauko wani ƙaton mutum, ina jin ya saba zuwa gunki yadda aka yi. Wallahi tallahi wannan mutumin bai daidai da ke ba. So ne kawai tunda Allah ya saka ni yanzu baban mu biyu Ya yi screening, aka gama komai, aka yi lissafi, za a kai ni ABU Zaria.
Eh, kana da mota ne? Kana ina?
Da ita za mu je chilling yau. Ki taɓa zuwa Sabon Gari?
Yanzu kana ina? Kaga. Dakata. Ba na son irin wannan ƙananan ƙananan iska. Da Allah.
Au, ni ma Ni ma what?
Da Allah.
Ikon Allah. Har yadda ashe ba ya arziki ba ce. Wallahi tallahi shi ya rufa kansa asiri ya tafi, ni ga hidda ta ce min kam ko kwaman ta tsine min, wallahi wallahi ta tsine min.
What? Wai ina Abu? Yi sauri mu tafi Abuja saboda jirgin na ya kusa tashi ko?
Eh wallahi, ranka ya daɗe.
Sannan yan mata? Na gajiya. Ba gajiya, ya kike? Kai. Ai wani muke jira da Allah, ina ne gidan Alhaji Fahad mai visa?
Oh, a nan kuma?
Eh, na ga uwaran da muka zo sanda aka sauke ni na da daga Ingila. Da daddare mun yi dare, sai da yake gurin a jirgi muke, yake nuna min irin nan layin. Yace wa a nan gidansa yake. Yanzu passport nake so a buga min, zan tafi Italy.
Daga sama yake nuna maka?
Ah, to ku matsala ku kenan. Matan da ba su saba shiga jirgi ba, sai su zaci cewa an ka shiga jirgi za ka ga bambanci tsakanin sama da ƙasa.
Haka ne wallahi Alhaji.
Ai babu bambanci. Muna cikin jirgi ya nuna mun unguwarsu, shine yanzu da na zo kin ga wannan motar ma zan iya ban miki ita wallahi. Allah in aka samu biyan buƙata.
Alhaji, wannan miliyan 5 ɗin da ka ce a bawa.
Wannan ka ƙyale ta. So nake mu sami yara 'yan ƙanana mu raba musu 5,000 5,000. Mutane ba su san darajar yara ƙanana ba ne. Inda za ka rinka faranta wa yaro ɗan ƙanƙani, da in ka ga yadda za ka rinka samun albarkaci albarkaci da kaɗan kaɗan ya ka tafi shugaban ƙasa. Janar Malam Muhammadu Buhari tun yana ƙarami ke sadakar kunu.
Haka ne wallahi.
Shi sa da Allah ya tashi sai ya bai shugaban ƙasa.
Haka ne Alhaji, haka ne alhajin Allah.
Kin gane? Da yake ni ban fiye zama a Najeriya ba. Wannan kuma shine babban yaro. Da ya so yi takara a garin nan, ya fito gwamna, sai na ce ya bari a hankali, wanda ka rinka biye min biyayya, mu rinka shiga gari gari muna dan business da kai tsakanin ƙasa da ƙasa, za ka fi samu.
Hakan yana da kyau.
Me sunanki da Allah?
Ni? Suna na Sumayya.
Kai, da Allah ka mana shiru. Ya kake bata mana lissafi? Muna bayani kana mana wannan. Haba da Allah. Kin san mutane in sanyi ya dan kada aka yi zafi, sai ka ga mai hankali ya zare wallahi. Sai ka ji yana tafiya yi kadai yana kyakkyar ma. Me kika ce? Kai, wallahi zaka ci ubanka. Ka dame ni da Allah.
Ah, ka rabu da shi ma.
Ah, matsalar talaka kenan.
Matsalar talakawa kenan.
Matsalar talaka.
Allah Ubangiji ba kwa guri talakawa, sannu talaka.
Kina ji?
Sannu talaka.
Abin da ya sa kika ga na miki magana, na ga kin mun kalar wata mawaƙiya a Indonesia. Da na je ne mata likin ya kai miliyan 55 a kuɗin Najeriya. Naga ta burge ni, na ce ke wannan kamata yi wannan in ta samu daɗi ta ci abinci ta ƙoshi, wallahi kyakkyawa za a yi. To ke ma sai na ganki in kika ci abinci kika ƙoshi, wallahi wannan sai kin fi kowa kyau a duniya. Ko ba haka ba?
Haka ne alhajin Allah, haka ne wallahi.
Ina waya ta take? Salamu alaikum. Dangote. Yanzu na yi tafiya ina Najeriya. Yanzu abin da nake so da kai, kai min taking over ɗin kasuwanci na na Pakistan. Ka taho kai ma? To koma za koma ta kama ka wallahi. Eh, sai ka koma. Ka koma, zan ma waya in ka koma. In ka koma kan sai ka mun waya. Sannan fa ko wani guri za ki je hin baki direba ya kai ki wani gurin. Ko?
Ina motar?
Ai kin ga irin wannan motocin yawanci saboda masu zuwa 'yan ƙananan gurare haka siyan biskit, siyan madara, siyan Milo muke amfani da ita.
Haka ne alhaji wallahi.
Ai ki kwantar da hankalinki, wannan mahimman muke ta wallahi. Wallahi tallahi ban muke ta.
Hakan yana da kyau. Ta so mu tafi, direba.
Eh?
Zo mu tafi.
Ba ta ku ƴan
Danna mutane ba daidai ba. An gaya ma mota hajiya ce tun a nake ma bayani ka ki.
Au, wallahi irin tawa ce. Oh, ba wannan layin muka shigo ba, ashe wancan layin ne. Kai mu tafi.
To, ka tafi ka ba mu.
Eh, ba nan layin bane ko dama wallahi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
What?
Ta fa dawo. Ta dawo.